Tambayoyi masu mahimmanci a cikin manhaji da aqida. Tambaya ta farko, ta'arifin sunna. An ce sunna, me ake nufi da sunna? Sunna ana yin ta'arifinta da ibarori da dama. Na daga ciki a istilahi na malaman hadithi. Malaman hadithi sun ce sunna suna nufin dukkan wani abu wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na magana ko aiki ko tabbatarsuwa. Na daga cikin tarifofin ya ce sunna ana nufin abin da yake kishiyantar biɗa. Sannan ana faɗin sunna ya zama abin da ake nufi da ita shine manhaji da aqida, tafarki da kuma aqida. Wannan ma'ana ta ƙarshe daga cikin wanga ma'anoni uku da mun ji, ita ce ma'anar da malaman sunna suke nufi a cikin rubuce-rubucensu wanda suke rubutawa na littattafan sunna, kamar da ke cikin littafin Usulus Sunna na Imam Ahmad da kuma littafin Usulus Sunna na ɗansa Abdullahi da littafin Usulus Sunna na Al-Imam Ibn Abi Asim da wasunsu. Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Ta wannan ita ce tambaya ta farko, sai mun haɗu a tambaya ta biyu. Barakallahu fikum.